Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. Masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin aminci, annabin haske, annabin ni'ima.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah.
Mai kujera ɗaya a fadar la ilaha illallah.
Gaske.
Wanda ba irinsa a gun Allah, bai irinsa ba, ba zai irinsa ba, ba kamarsa, bai kamarsa ba, zai kamarsa ba.
Sallallahu alaihi
Alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, kamar inda aka sani, ana wannan kaset Albidaya wan Nihaya, awa 500, kullum ina faɗa. Ba ana faɗa dan a ce an iya ba, a'a. Ana faɗa ne wa amma bi ni'mat rabbika fadis.
Hadis.
Allah ce ba laifi ka zantar da ni'imar da muka yi maka. Allah subhanahu wata'ala a ni'imar da yawa manzon Allah.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Ba shi ya ƙirƙire shi ce babu irinka. Na biyu ice ni Allah na rufe kaina, na hana kowa ije inda nake, na ce kai ka zo ina kiranka, ka je inda ba a zuwa ka je, ka shiga inda ba a zuwa ka shiga, ka ga abin da ba a gani ka gan shi.
Ƙara lafiya.
To ‘yan uwa, shi sa muke godewa Allah. Ni'imar da Allah ya wa annaba, Allah ya ce faɗi. Mu kuma Ƙur'ani abin da ya ce mana, wala in shakartum la azidannakum, idan ne muku kyauta kuka gode sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai daraja ɗan masu daraja, mai albarka ɗan masu albarka, maɗaukaki ɗan maɗaukaka, amintacce ɗan amintattu.
Sallallahu alaihi
Alaihi salatu wassalam bin Abdullahi Rasulillahi. Ko dan wannan ma gode wa Allah. Yayi annabinmu ne mu al'ummarsa ne. Allah alhamdulillah mun gode. To ‘yan uwa, kamar inda aka sani, muna bayani akan sallah, dama na shimfiɗa a kai. Na ce sallah tana da doka 12,000. Annabi kowane 1,000 ɗauki guda ɗaya isan ya shi farilla a cikin sallah. Guda 12, guda shida kafin a shiga sallah, guda shida a cikin sallah. Na ce wannan ike kafin a shiga sallah shine na farko al'ilmu, na biyu alwudu'u shine alwala, na uku allibas, kayan da zaka sa ka je gaban Allah, na huɗu kuma istiqbali qibla, na biyar hibzul waqti, kiyaye lokacin, na shida kuma alqiyamu, tsayuwa gaban Allah. Wa'annan ana so a yi su kafin ka shiga sallah. An gane? Na shida shine niyya. To wannan kuma ake so ka yi su a cikin sallah shine na farko da za ka yi shine kabbara ta harama, na biyu shine karatu, na uku shine ruku'i, na huɗu shine sujada, na biyar shine sallama.
Saka.
Wato na shidan na tsallake guda ɗaya, shi ake cewa niyya.
Allah saka da alkhairi.
To sai na ce shi ilimi da aka yi bayaninsa a jiya baya cika sai an san abu guda uku a kansa.
Allah saka da
Shine farko, duk mun yi bayaninsa jiya. Ilimi yana buƙatar abu uku, ba littattafai ɗuma-ɗuma za ka ɗauka ka ce na tafi makaranta ba, a'a. Akwai rukuninsa guda uku, in ba wannan rukunin ko kai ilimin sai ya zama haba'an mansura.
Allah saka da
Sai ya zama mal ilmu illa amalu bihi wa amalu bihi taraka al ajili lil ajili. Ba wani tarin ilimi sai aiki da shi.
Gaske.
Aiki da ilimi shine ka bar duniya da lahira. Akwai wanda malamai ne amma da ba su yi aiki da ilimin ba, Allah zai ƙwace ilimin ran alkiyama ya danƙa wa wuta su zabaniyawa rabon su ce. Dan shi ilimi ka yi shi ba ka yi aiki ba, ai ba da amfani.
Gaskiya ne.
An gane ai. To na farko, kamar inda ne bayani jiya, na ce ilimi ina da rukuni guda uku. Na farko shine an ta'alama fara'iba, ka san meye farillar da Allah ya ɗora ma matsayinka na bawansa.
Allah ya ce ma khalaqatul jinni wal insi illa liya'buduni.
Gaske.
Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta min. To Allah ya wajabta ma farillai, in ka tashi ilimi su za ka fara zuwa ka karanta. Wai shin me Allah ya ɗora mun wannan in ban yi ba zai danƙan? An gane? Wasu Nana da sanin sunnar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shin yaya Allah ike, yaya farillarsa take, yaya sunna take, ya shi mai sunnar Annabi Muhammad yake?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa fada'ila, da kuma sanin mistahabi a jikin me, a jikin ita sunnar. Wal furu'a wa thamarat, da ganyayyakin da 'ya'yan itatuwas.
Allah ya saka da alkhairi.
Wanda wa'annan ɗan ice ne na je in na ga ma in cira in ci, in na ga dama in ƙyale shi, amma wancan dole sai na yi.
Allah ya saka.
To sai aka ce wannan ɗaya kenan, wannan ɗaya na faɗa shi ne da farko mai Allah ya wajabta maka. Allah subhanahu wata'ala ya wajabta ma la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka santa? In ka santa sun mastaqamta alaiha, sannan ka daidaita a kanta. Shi ne na farko ka san tauhidi. Shi Allahn da za ka bauta waye? Shi Allahn yaya ike?
Gaske.
Ya kasan sifarsa? Ko kawai shi kenan kai kamara aitan nasa ya fa'aluna fa'alta, kamar yadda mutane suke aikata kawai kaga sun iya, kai ma kai.
Allah ka Allah ya saka.
To nan ba ilimi ba ne. Duk inda kai da tsarki in ba koya ma akai ba, din da kai da alwala ba a koya maka ba, din da kai da iya sallah baka taɓa zuwa makaranta ba, ba a koya maka ba, ba te ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ba te ba.
Allah ya saka.
Kan ma ka cuci kanka, kan ma ka ƙwari kanka, ka canja wa ƙwaƙwalwarka tunani, ka koma makaranta.
La ilaha Ƙara muku lafiya.
To shi sa aka ce ka san me Allah ya wajabta ma. Ka ji na ce ma la ilaha illallah? To la ilaha illallah ta tara komai. Allah subhanahu wata'ala, kamar inda aka faɗa a bayan ɗan maimaita tun da an zo kan. Ka san Allah da siffarsa da girmansa, dan ba a wasa da Allah. Na farko ka san Allah bai da farko, shi ya ƙirƙiro farkon.
Gaske.
Shi ne ka san farilla akan Allah. Ba shi da tsakiya, shi ya tsara tsakiya. Ba shi da ƙarshe, shi ya tsaro ƙarshe da abin da zai muku a ƙarshe kuma duk ya gaya muku. Zai kashe ku, itashe ku, yi muku hisabi. Akwai aljanna, akwai wuta, akwai hisabi, akwai siraɗi. To me ka tanada ga wannan farillar da Allah ya ɗora maka ta la ilaha illallah? Za ka tsaya ka rinka ambatan Allah, za ka rinka la ilaha illallah, la ilaha illallah, la kar ka sake wani mutum ya zo ice ba kakka faɗi wannan kalmar. Wanda i faɗe ta, Allah ce man qala la ilaha illallah fa ana huwa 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 huwa.
Allah.
Allah ce wanda ya faɗe ta, ai ni ne shi.
La ilaha.
Shi wannan huwa ɗin kuma ni ne shi, shine ni.
La ilaha.
Shine Allahu.
Ƙara lafiya.
Wani zai zo ce ka daina?
Ina.
To kar ka sake ka daina wannan kalmar.
Saka.
Ko ba kai ɗariƙa ba, ba sai kai ɗariƙa ba, ka zauna a gida ma ka faɗe ta. Mace ki zauna a gida ki faɗa Allahu. Manya ku faɗa, dattawa ku faɗa, mata ku faɗa, zawarori, matan aure ku faɗe ta.
Saka da alkhairi.
Allah ne bai ce azkuruni azkurkum, ku ambace ni, ni Allah zan ambace ku.
Gaske.
Washkuruli wala takfurun, kai ku gode min, kar ku bujere min.
Wala ta. Allah ya saka.
Ya Allah zai ce kai ma abu, wani zo ce ma ba za ka yi ba? Dan me bai fahimci karatun ba? Ai ba lallai sai kai ɗariƙa ba. In yana so ya ce ai ɗariƙa, to ba sai na yi ɗariƙa ba.
Allah ya saka da Na'am.
Ai Allah ne ban umarni. Wasabbihuhu bukuratan wa asila. Allah ce ka ku tsarkake ni safiya da yammaci. Ya za ka tsarkake Allah?
Allah ya saka da
Dole kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Allah ya saka. Allah ya saka.
Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Haka Qur'ani ya faɗa.
Ƙara lafiya.
To ya Qur'ani ya gaya wa Annabi Muhammadu, dan Annabi Muhammadu ya gaya mana, kuma ya gaya mana, kuma ya yi. Allah ce ku yi tasbihi, ku nemi gafarata. Fasabbih bihamdi rabbika, ka nemi gafarar Ubangijinka. An gane? Wastaghfirhu, ka nemi gafar, innahu shi Allah Kana tawwaba, mai yawan karɓar tuba ne. Wani zo ya ce da ni ina istighfari kan nai, to me zan gaya mun abin da zan yi?
Saka da alkhairi.
Ai wajibi na tsaya na yi. To wajibi ne a wajen an ta'alama fara'ida a wajen ilimi ka san waye Allah. Wannan kenan. Abu na biyu, ka san Allahn da zaka bautawa. An gane? Duk bautar da zaka yi bai karu ba, duk kuma saɓon da zaka yi bai ragu ba, duk kyautar da zai baka, inda ike Allah haka ike Allahu. Ka san wannan a siffarsa.
Allah.
Wannan farilla ne musulmi isan wai waye Allah ne, me Allah ike so, me Allah baya so. Shin me ya wajabta mun, me bai wajabta mun ba? To ya wajabta ma ka faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Muhammadu Sallallahu.
Kar wani mutum in ya ɗauke ka a gabarin wannan, to ya cutar da rayuwarka, ya cutar da kai a duniya, ya cutar da kai a lahira, ko in ce ka cutar da kanka.
Gaskiya ne.
To ai ba ce ka bi shi ba.
Gaskiya ne.
Yo dan malami ya zo ya ce abu yanzu, dan na faɗa abu ne kuskure sai ku bi ni?
Ya.
Sai ku ƙyale ni, abin da ne daidai ku ɗauka, kuskure na ku rabu da shi.
Allah ya saka da Gode baba.
Shine tsarin addinin musulunci. Ko ba haka ba ne? To kaga wannan kenan. Saboda haka wajibi ne musulmi isan wannan. Sannan ka san Allah subhanahu wata'ala shi kadai ake bautawa, ba a bauta wani tare da Allah. An gane? In kaga kai kiran wani tare da Allah, Allah din ne ce i kiran wani tare da ni, kamar inda ce kira Annabi Muhammadu, haɗa ni da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah.
Shikenan.
Sallallahu.
Allah ya kace a ce wa ɗi'ullaha wa ɗi'ur rasula wa mai ɗi'ir rasula faqad ata Allah qul adi'ullaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin.
La ilaha illallah. Na'am.
Shikenan, Allah na yadda kai ka ce in haɗa ka da annabi, to zan haɗa ka da shi.
Ƙara mu.
Da ba kai ka faɗa ba, ban san yadda zan ce ba, amma tun da kai ka faɗa a Ƙur'ani mai tsarki, magana ta ƙare.
Na'am.
Alhamdulillah, na samu hujjar da zan riƙe, na samu doka daga gun Allahu. An gane? To wajibi ka san Allah subhanahu wata'ala ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da mace, ba shi da ɗa, ba ɗan uwa, ba mataimaki, bai da waziri, bai da na'ibi, ba na gaba da shi a ce ai ga na gaba da Allah, ba na baya da Allah a ce ai daga Allah sai wani a gun ƙirƙiro halitta ko kashewa ko rayawa ko azurta ko talautawa ko ɗaukaka ko ƙasƙantarwa ko haskaka ko duhuntarwa.
Allah.
A shi kaɗai ne, shi na ke cewa ba na gaba da shi, ba na baya da shi, ba irinsa, ba kwatankwacinsa, ba misalinsa, bai da abokin tarayya, ba ne a gare shi. Shi kaɗai ne ƙwallon ƙwal tallin tal, ya gagaru kowa, ya ishi kowa, ya buwayi kowa.
Ah.
Kuma ka sani Allah nan ba shi ya ɓuya halicci kansa da kansa ba, shi ba wanda ya ƙirƙiro shi ba, haka aka tadda shi Allahu, abisha Allahu, a ƙyale shi Allahu.
La ilaha illallah.
To ka san wannan wajibi ne kai musulmi ka tsaya ka nutsu a wannan ilimi.
La ilaha.
Bayiwa sai ka san abu uku. An ta'alama fara'iba, ka san farillar da Allah ya ɗora ma, yana daga cikin ka san waye Allah da zaka bi.
Saka da.
Ba kawai da ka ake bin Allah inna rududu, a'a, tsaya ka nutsu, kar ka cuci kanka.
Gaskiya.
In ma ba ka da karatu, ba kai karatu, ko ka je kai tambaya.
Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Dole kai wannan.
Na Muhammad.
Wasu Nana ka san sunna ta Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Me sunna Allah, me sunna annabi, me farulla wacce Allah isa, me wajibi wannan Allah ya sa, me farulla wacce annabi isa a farulla, me sunna wacce annabi isa, me wajibi.
Na'am.
Ka san shi ma annabi ya sa farulla, ya sa wajibi wanda ba su a Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai zuwa baba. Allah ya
Zan gaya muku a sunnar.
Allah ya saka da alkhairi.
To ba muna azumi ba?
Na'am.
Ba ma zakatul fitri?
Ana yi.
To farilla ce ko sunna? Farilla ce. Wanne ya farlanta ta? Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu.
Ba Allah ne ya ce faradaha rasulullahi, annabi ya farlanta ta, kuma ta farlantu.
La ilaha. Mun gode.
Ko ba a yin ta?
Ana yi. Saka da.
To shi ya farlanta, shi sa ka ji na ce akwai wajibin annabi a cikin sunna, akwai farillarsa a cikin wajibi. To kaga dan uwa, Allah subhanahu wataala ya farlanta ma ka san shi waye dan ka san bautar da zaka yi masa. Kuma na faɗa ma, kar ka bauta Allah dan ya saka aljanna, kar ka ki bauta Allah dan ya saka a wuta. A'a, ba kai ya halicce ka ice zo kai mu, shikenan bai da aljanna sai ka ki binsa, an bai da wutar da zai babbaka ka sai ka ki eh sai kai ta sabansa.
Ya saka. Allah ya ƙara lafiya. Wane mutum?
To ba haka ba ne, inda ya ce kai kawai kai kai addu'a Allah ya ma afuwa.
Mun tuba. Amin.
Wannan Allah yana cewa zan ba ku kaza ne dan ya faranta wa bayinsa kawai.
Ba sai ya ce zai baka lada za ka bi shi ba. Shine ka'ida. To ƴan uwa, kai in tsawaita abin. Neman ilimi sai da abu guda uku. Na ce na farko an ta'alama fara'iba, ka san farilla, shine sallah, azumi, zakka, haji, na faɗi la ilaha illallah. To kuma dama akan sallah miki. Na biyu wa sunnana, ka san sunna, amma wannan fa ɗaya ne nake faɗa, saura biyu a jikin ilimin.
La ilaha illallah.
Wa fada'ila da sun da mistahabi. To me sunnar da Annabi Muhammad ya saka maka?
Sallallahu.
Dan ka san shi Annabi shine abokin tafiyar farilla, shine abokin tafiyar la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
In ka ɗauke ɗaya to ba tafiyar.
Na'am.
A in ka ɗauki Allah ba ibada.
Na'am.
In ka ɗauki Annabi Muhammadu ko ba inda za a ibadas.
Na'am.
Shi Allah shi ake ibada, shi kuma Annabi shi ke faɗin da za a ibadas. To in ka ɗauki Allah da ibada, shi kuma Annabi in ka ɗauke shi baka san yadda za ka yi ibada ba, dole sai an nemo shi an ce ya za a yi.
Ina. Gaskiya ne shi.
To sunna ta Annabi shine idan Allah ya ce kaza, Annabi ce kaza za a yi.
Sallallahu.
Yanzu wannan duk ba ne bayanin ba, ai ba Qur'ani ne ya kawo cewa Allah subhanahu wata'ala ba shi ya kaza, a'a, Annabi ne.
Na'am.
Yace Allah ba shi ya halicci kansa da kansa ba, ba halittarsa aka ba, haka ya fito Allahu. Ko ka yarda da shi ko baka yarda da shi ba, haka dai zaka bar shi.
Allah.
Ka tadda shi kuma ka bar shi.
Ya saka.
Waye faɗa? Annabi.
Sallallahu alaihi Ina.
In bai gaya ma ba ka sani? Baka sai kai ta budun budun baka san komai ba.
Gaskiya ne.
To sunnar Annabi kenan.
Sallallahu.
Sannan kamar inda na faɗa, a cikin farillar ilimin Annabi duk yayi bayani a baya, ai duk mun ji. To sunna kenan.
Na'am.
An ji duk bayanin da na yi tsakanin hadisul qudsi da hadisi haka na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Duk mun ji abin da manzo Allah faɗa. To wannan ita ake kira sunna ta Annabi.
Sallallahu alaihi
A cikin farillar ilimin ya ce ka san wa za ka bautawa, kuma ya ike so ka yi ibadar, kuma wane mataki ne da kai na ibada a gun Allah. To shi sa aka ce farko kai ilimi. Ilimi shi zai nuna ma komai. Kuma ilimin sai aka ce yana da rukuni, ba kawai littattafai ɗuma-ɗuma za ka je ka karanta, ka rena babanka, ka rena babanka, ka rena maƙotanka, ka rena danginka, ka rena abokanka, masallacin ku baka ce ba su iya sallah ba, can zan je su suka iya sallah.
Allah ya saka da alheri.
Ba haka ake yi ba?
Gaskiya ne shi.
To nan ba shirme ba ne?
Gaskiya
Ka san wacce Allah zai karɓa, ka tsallake nan ta waliyar ka tafi wa'incan.
Ah,
Allah gafarta malam, duba haka ake yi ba?
Gaskiya ne.
To abin da ba a so mutum ya je wannan karatun kenan na shirme, ka je kai karatun da ba shi ake so kai ba. Duk iyayenka ba su iya sa auri babanka.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
Eh, sa haife ka, ka ce ba su iya komai ba.
Gaskiya. Allah ya ci ɗan yaya.
Malamin da i riƙe baba ka yi mata huɗu ba, yau ka fito ka ce jahili ne.
La ilaha.
To kai aya aka haife ka kenan, kai mai matsayinka?
Allah ya saka.
To kaga kenan wajibi musulmi ya tsaya kawai ibada Allah ne isan wacce zai karɓa, amma ya ce in kai daraja in zai karɓa, to kai Allah ya karɓa. Kar ka sake ka ce ibada ta ta fito, waye kai?
Gaskiya ne.
Waye kai? Shedan shekararsa 30,000 yana sujada gaban Allah, a sakan ɗaya Allah ya baje ibada ikore ya tsine ma albarka.
Gaskiya ne.
To kai waye? Shekara nawa ma za ka yi ibada?
Allah ya saka da
Shekara 30,000 fa, ba fa kwana 30 ba, ba 130 ba, 30,000. Amma billahi azi a sakanni Allah ya baje ibadar, ya ce Allah ce dama ba karuwa muka da kai ba.
Gaskiya ne.
Dan kai wannan ba kai kaɗai kake ta yi ba. Allah ce mun karɓe ta, mu wani abu da ita ne.
Ah.
To mun kore ka, mun tsine ma albarka, me za ka yi?
Oh.
Shikenan magana ta kare. To kullum abin da ba a so don kai irin a kallon kansa, shi malam ne, shi wani ne, a'a, kai ba kowa ba ne.
Gaskiya ne.
I koyi da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Sahibu tawadu'u, ya fi kowa a sama da ƙasa, ya fi kowa a cikin mala'iku, ya fi kowa a cikin annaba da manzanni, bare mu tarkacen fararen hula.
Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma billahi lazi in yi zo nan sai ya rinka ganin kowa ya fi shi.
Na'am.
Haka zuciyarsa take shi manzo Allah alayhi salatu.
Sallallahu.
Ba irin wannan ake so ai koyi ba, ka zauna lafiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ƴan uwa kaji, ka san sunna shine sunna kala uku ce. Akwai Annabi yayi, zaka iya yi.
Na'am.
Akwai Annabi bai ba ya ce ku yi, za ku iya yi.
Na'am.
A gaban Annabi an yi bai hana ba, za a iya yi. Akwai wasu da yawa Annabi yayi baka isa kai ba.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Misali a cikin sunna ta manzo Allah, ya auri mace 23, sai aka ce huɗu za ka yi.
Allah ya saka da alheri.
In kai biyar, sai a ce to biyar da ka yi a ina ka koyo? Qur'ani ya ce fanku ma tsaba lakum minan nisa'i mathala wa thulatha wa ruba fa in kibtum alla ta'dulu fawahidatan aw ma malakat aymanukum.
Shikenan sai kai guda biyar sai a kiran ka ce zo, Qur'ani iya ɗaya ma ya ce ka yi. In baka da adalci, sai da adalcin aka ce kai biyu ko kai uku ko kai huɗu. Amma shi Annabi Muhammadu in mace miliyan zai yi ba a yi mai iyaka ba geji, duk matar da ike so ya aura ya aura.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan sunna ce ta Annabi.
Gaskiya ne.
Ina daga sunnar Manzon Allah alaihi salatu wassalam.
Sallallahu. Amin.
An gane? Zai iya ɗaura aure ba tare da an biya sadaki ba.
Wai.
Zai iya ɗaura aure ba tare da wali ba. Zai iya ɗaura aure ba tare da shaidu ba. Ya zama shi ne shaidar, shi ne wali, shi ne sadaki. Ya ce ke je ki mun baki ji ku tafi, an yi magana an gama.
Dan Muhammad.
Waye zai iya wannan duk duniya?
Babu.
Duk girman wali ba zai wannan ba.
Gaskiya ne.
Duk matsayin wali, kaga dai girman wali tsarki ne da shi, to bai sai wannan ba.
Gaskiya ne.
Sai an biya wallahi.
Gaskiya ne.
Amma shi Annabi in yi ce kaza dama nasu ne komai.
Gaskiya ne.
Shikenan magana ta ce alhamdulillah.
Dan Muhammad.
Kuma ya fi ma wanda aka biya kuɗin. To wannan sunna ce, na ɗan haska ne headline dan a gano ita sunna kala kala ce.
Na'am. Na'am.
Akwai wacce za a iya yi, akwai wacce ba za a iya yi ba.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Yawwa, to za mu zo kan sunnar ita kanta.
Allah ida.
In mun ce za a faɗe ta yanzu ma ba ta faɗi ba. Za mu ɗauko ta mai bayanin ta ɗaya bayan ɗaya, ita sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu.
La tu'addu wa la tu'sa.
Na'am.
Ba za ta iya ƙidayuwa ba, ba za a iya kiyaye ta ba. In duniya ta haɗu ba ta da kiyaye sunnar Annabi ba.
Sallallahu alaihi.
Tunda a sunna akwai khususiya tasa, shi personal tasa ta kansa.
Na'am.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya rasu, yaransa akwai wanda ya auri matarsa.
Amin. Na'am. Allah ya saka da alheri.
Shi ko Annabi Muhammadu Allah ne ce ko kana nan ko baka nan kana nan.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ba wani mutum a duniya ko annabi ne da zai tsallako gidanka ya auri matarka, mun hana.
Allah ya saka.
Babu shi a duniya.
Sallallahu.
Yaya shi ko Annabi Musa yana fati wani zai aure ta.
Allah ya saka da
So kaga misali nake maka ai.
alheri. Na'am.
Shi ko Annabi Muhammad Allah ce ba zai yiwu ba.
Na'am.
Komai naka daban ne.
Manzon Allah.
Allah ce matanka iyayen duniya ne.
Manzon Allah.
Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum, haka Qur'ani ce. Wannan annabin shi fi cancanta akan mu'mine akan kansu, matanka ma iyayen masu imani ne. To wannan Allah ya ce matarsa babarka ce. Yaya? Allah ya ce ƴaƴanka daban suke, sun fi ƴaƴan kowa a duniya. Jikokinsa sun fi jikokin kowa a duniya. Kai labulan ƙofar ɗakin Annabi Muhammadu billahi azim ya fi kowane labule na duniya daraja.
Sallallahu Manzon Allah. Gaskiya.
Bare kan gadon Annabi Muhammadu ya fi kan gadon aljanna.
Sallallahu La ilaha.
Wannan gadon Allah gafarta mala, rigar da manzon Allah ya sa ta fi rigar gol, ta fi rigar cikin aljanna.
Gaskiya.
Ya sa wannan rigar, to ai rigar aljanna sai a ɗauko ta ki wani abun ta Annabi ta yi.
Manzon Allah. Dan Muhammad.
Mun gani a cikin babun Buhari, babun kayan Annabi da yawa fati rigarsa ake matsewa a jiƙa a shate magani.
Sallallahu. Manzon Allah.
Waye zai cire riga ya sa ka sha?
Wane mutum shi?
Ya ce wallahi dauɗawa ne ya sha, ku kai shi asibiti.
Allah ya saka da Sallallahu
Amma shi Annabi Muhammadu billahi lazi rigar za a jiƙa mai naƙuda in ta sha aka ce ɗan ya to ya koma sai a jika mata bakin riga Annabi. Da an jiga an karkaɗa ana matsewa tana sha sai ka ji inya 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 ya wata ɗan Allah da fata wala.
Sallallahu. La ilaha.
To a haɗa riga Annabi da toni.
Illallah.
To duk abin da ya shafi gidan manzon Allah to daban ike da na kowa.
Sallallahu. Gaskiya ne.
An gane dan mutane su fahimci ita sunna annabin za a faɗe ta wata iri ce ta tattaro komai.
Gaskiya ne.
An gane Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
ƙofar da zai shiga cikin gida ta fi kowace ƙofa a duniya.
Gaskiya ne.
Sai ce Fadima ta ce ya ki zauna a nan. Ina Hassan gani zo. Husaini ce na kai ma haka.
Na'am.
Ina Aliyu na ku kira shi.
Na'am.
Zauna a nan Aliyu. Annabi ya ɗau mayafi iyafa musu.
Na'am.
Yace Allah ga ahlul baiti na.
Na'am.
Allah kai musu albarka.
Na'am.
Allah kai musu daraja.
Amin.
Allah ka amintar da su. Ba kowa abu sai tudun ƙofar ɗakin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Sai ya tsage irin amin ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya nabi rahamati.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya nabi tauba. Tudun ƙofar ɗakin manzon Allah.
Manzon Muhammad.
Waye zai wani abu tudun ƙofar ɗakinsa?
Ya Rasul.
Ya amsa mu ko akwai shi?
Sallallahu Sallallahu.
Ko sai manzon Allah. Shi yasa ka ji na to ita sunna Annabi tana da yawa. Akwai sunna ta haka, akwai sunna ta cikin addinin Musulunci. Sunna ta cikin addini shine idan Allah ya magana sai manzon Allah ya magana akan wannan sunnar, wannan farillar, sannan ka iya aiki da wannan Qur'anin. Idan bai magana ba ba za ka iya ba. Can ba Allah ce fasalu ahlal zikri in kuntum la ta'lamuna ba? Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Eh, duk ba Qur'ani ne ya faɗa ba?
Na'am shi.
To sai Annabi ba da sharha.
Gaskiya ne.
Sai faɗi neman ilimi dune bayanin sa ko ba sai na maimaita ba.
An gane? Har ma na ce ilimin bayarwa sai da abu uku, sai da rukuni. To wannan rukunin nake faɗa.
Na'am.
Sai na gaya ma ya ce ka san farilla. In za ka je karatu ka san waye Allah, me ya ɗora ma wajibi. Ba komai za ka je karanta, wannan shi za a tambaye ka. Duk wancan karatu na san wannan daban. In ka gama karatun sanin Allah da abin da Allah yake so da abin da Annabi Muhammad ya ce da abin da Annabi yake so, to zo ka karanci komai kuma.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi.
An gane?
Na'am.
To shine ka ji na ce bayuwa sai da abu guda uku. Na farko ka san farilla, ka san sunna ta manzon Allah, ka san kuma me ake kira da mustahabi. An gane? Mustahabi wani abu ne an so, an so, amma in ba kai ba ba zunubi, in kai kuma za a baka lada na kayi wannan abu, amma ba a wajabta ma ba a sunnanta ma sai kayi shi ba.
Na'am. Na'am.
An gane? Misali, bayan alkunut mustahabi ce, ko a Maka ma ba a yin ta.
Ana yi.
Ba za ka taɓa zuwa Maka a yi sallah asuba a yi alkunut ba, ba su ba. Sun ce ayan kaga annabi ya yi sai za a yi addu'a kan wasu mutane kafirai. An gane? Su ba sa yin ta ma alkunut din. Mu ne malam fiqh suka ɗauko Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa suka ɗauko ta ta baki aka sa. Maimakon a ɗan yi shiru ɗin nan sai a karanta ta ta fiqh, kaga dai ai ake yin ta. To ita mustahabi ce. Ba a ɗaga hannu hakan za a yi sallah. To ɗaga hannun mustahabi ne, sunna ne, amma mustahabi. Ko ka ɗaga ko kar ka ɗaga, kalmar ita ce farilla.
Allah ya saka da alkhairi.
An fahimce ni ai.
Na'am.
To shi sa ka ji na ce ma akwai mustahabi wanda an so a yi shi. In ba kai ba ba ka da zunubi. In kai kuma kana da lada na yin wannan abu.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ƙwarya alwala an buɗaɗɗiya ce a sa ta a dama mustahabi ne. In a rufe take ko a hagu ko a nan, duk wanda ka sa yayi. Amma tana buɗe sa ta a dama mustahabi ne ka sa ta. Amma ka iya sa ta a gabanka, ka iya sa ta a nan. Amma ka sa ta a nan an so ka sa ta a dama. To ka sa mustahabi kenan. In za ka shiga masallaci ka shiga da ƙafar dama mustahabi.
Na'am.
In ka shiga ta tagu za a ce fito ba kai fito.
Allah ya ƙara lafiya.
An gane ai.
Na'am shi.
To duk irin waɗannan misali kenan. To ɗaya kenan wannan. Yace an ta'alama hukumar ma'i shine na biyu akan ilimin. In za ka je neman ilimi, to in kai san wa'annan tukun abin da Allah ya wajabta ma, to sai mai kuma sai hukuncin ruwa a jikin ilimin fa. In baka san hukuncin ruwa ba, duk ilimin da ka tara na banza ne, bai da amfani. Sai ka san me dokar ruwan da Allah ya ce, dan kana yin ilimin da ruwan zaka fara ibada.
Na'am.
Shine abokin ibadar addinin da aka dora maka.
Na'am.
To me zaka yi ba ruwan?
Babu.
Ko akwai shi?
Babu.
Alwala sai da shi, wankan janaba, wankan nifasi, wankan haila, wankan juma'a, cubarkatan wanka.
Na'am. Sai da shi. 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 Allah ƙara lafiya.
Eh, to kaga sai da shi.
Na'am shi.
An fahimta?
Na'am shi.
To sai ce an ta'alama hukumar ma'i, ka san dokokin ruwa.
Gaske.
To ruwan nan annabi ya ce alma'u la yanjisu. Ruwa baya zama najasa.
Na'am.
Sai dai in wani abu ne ya faɗa, yanzu aka samu sabon kwano, ka cika ruwa, in zai shekara 10 ba abin da zai. In ka gani sai dai kwanon da tsatsa, tsatsar ta fito a jikin ruwan ya canja ruwan. Amma in a tangaran ne ko wallahi zai shekara sai dai iska ta busar da shi. Yanda ike haka ike, ba zai wari ba, ba zai ƙarni ba.
Allah ya saka.
Tsarin ruwa kenan. To amma sai aka ce ruwan nan annabi ce yana da sifa uku.
Na'am.
Na farko zaka gane launin sa ido. Na biyu ƙanshi ko wari ko ɗoyi a hanci dan za a sheƙa.
Na'am. Na'am.
Na uku ɗanɗaninsa a kan harshe, ka ji zaƙinsa ko ka ji ɗacinsa ko ka ji kanwa-kanwarsa ko ka ji gishiri-gishirinsa ko ka ji sikar-sikarinsa.
Allah ƙara maka lafiya.
Kaga guda uku kenan.
Na'am.
An gane? To wannan na biyu kenan. Ka san dokar ruwa. To sai aka ce to ya ruwan yake? Sai aka ce ruwa kala 11 ne. Muka ɗauki kaɗan, kai ya cinye mana karatun.
Allah ya saka da alkhairi.
An gane?
Na'am.
Na farko akwai ruwa na kogi mai gudu, yana gudu jari.
Na'am.
In ka je za ka yi wankan janaba da shi wannan ruwan. Mace za ta yi wankan haila da shi. Za ta shiga ta yi wankan nifasi inda yana gudu.
Na'am.
Za a yi alwala da wannan ruwan. Za a sha wannan ruwan.
La ilaha.
Ka fahimci wannan? Za a yi wankan juma'a da wannan ruwan.
Na'am.
Za a yi komai da ka sani da wannan ruwan inda yana gudu.
Na'am.
Ɗaya kenan.
Na'am.
Akwai ruwan da shi kuma ba za ka yi wankan janaba a cikinsa ba.
Na'am.
Ba za ka yi wankan haila mace ba.
Ba za ta yi nifasi ba, ba za a yi wankan juma'a ba, ba za a yi wankan tsafta ba. Shine ruwan da aka tsare shi a buɗe baya zuwa ko ina. Kaga kishe wancan ruwan. An gane? Yawwa, sai aka ce to bayan wannan kuma akwai ruwa wanda kalarsa ta canja. Sai ka je ka ɗebo ruwa ka gan shi fari tas, wato irin farar ƙasar nan, farar ƙasa sosai. Ka san wani gun za ga ruwan irin birjin nan fari.
Na'am.
To sai aka ce rijiya aka tona ya samu. Zai alwala ko ba zai ba? Sai aka ce zai alwala. Zai wankan jaraba? Aka ce zai yi. Za a sha? Aka ce za a sha. Za a yi wankan nifasi ko haila? Mace za ta yi. An gane? Sai aka tadda ruwan ana ɗebowa, sai aka ji gishiri fau a ruwan. Sai aka ce a zuba ruwan wannan gishirin zuba shi aka yi ko ƙasar ce? Aka ce ƙasar ce, aka ce za a yi amfani da shi. In za ku iya tuwo da shi, in ba zai
Allah ƙara lafiya.
sai ku yi da shi. Za a yi wankan haila, za a yi wankan nifasi, za a yi komai da wannan ruwan. An fahimce ni? Sai aka ce to ruwa ne aka ɗebo shi, sai aka ji ruwan yanda ka san kanwa haka ike. Sai aka ce ƙasar gunce, aka ce za a yi amfani da shi. Sai aka ɗebo ruwa tsawon ɗulil mukusihi, tsawon zamansa sai yasa ya zama kore, ya zama kore kamar dam.
Na'am.
Dam ba a shiga a yi wanka, tara ruwan aka yi kawai don a yi amfani da shi. Sai ya canja i kore ko ɗuhulabi. Ka san ɗuhulabi? Kainuwa. Eh, ta hau kai ko bindu, bindu ake cewa ko?
Allah ya bado.
A bindu, irin abun nan kore na cikin ruwa.
Allah
Ai akwai bado, akwai kwala, akwai kuma bindu.
Na'am.
To shi bindu wannan ciyawar sun kum, sai aka tona aka ga ruwan kore shar, zai alwala, zai wankan janaba, zai wankan nifasi, zai wankan haila, za a sha in za ka iya sha, komai zai yi.
Allah ya saka da alheri. Na'am.
Tsawon zamansa ne i canja ruwan. An gane? Wannan ina gaya muku maganar Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu
Shi ike rabe-raben ruwa. Sai aka ce malam ga ruwa can ƙwarya ce guda uku amma ɗaya da najasa a ciki. Ka je ka ɗau ɗaya kai alwala da shi, ko kai wankan janaba da shi guda ɗaya, amma ƙwarya uku ce ko kuma gwangwanin uku ne ko bokitin guda uku ne. Da aka tambayi manzo Allah sai ya ce ku haɗe shi duka.
Allah ƙara lafiya.
Ku haɗe bokitin uku.
Na'am.
Najasa an mai da ita baya, zai wanka wannan ruwan. Za a iya shansa, za a iya wankan janaba ko nifasi ko haila.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai aka ce ya Rasulallah an baka ba, sai ya ce to ku ɗauki ɗaya ku yi amfani, ku ɗau na biyun kun dace da ɗaya a cikinsu.
Na'am.
Ka san annabi akwai fasaha. Eh, an gane ai, wato ku ɗau ɗaya ku yi alwala kai sallah, ka kuma ɗauka ɗayan kai alwala kai sallah, ka dace da ɗaya a ciki.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Bokiti biyu ne, ɗaya mai najasa ɗaya mai kyau, guda uku. Sai aka ce ɗauki ɗaya to ka je kai wankan janabar da shi kai ibada, ɗauki ɗayan ma yi wankan janaba yi ibada, ka dace a guda ɗaya. Ka ga magana najasa babu ita. Ko ka haɗe ta guda ukun duka.
Na'am shi.
Sai ka tanadi ruwa za ka yi wankan janaba, musamman lokacin sanyi. Za ka yi wankan janaba sai yaro ijefa dutse a kwata talab, sai ta war ta faɗa cikin wannan ruwan, kuma shi ka tanada ka ɗumama shi. Aka ce sai ka juya ruwan, ka juya ruwan, ka kamfato da ɗoyi babu, zai wanka.
Allah ƙara lafiya.
Yi wankanka da shi.
Allah ƙara lafiya.
Eh, ya canja a ido bai canja ba, a ɗanɗaninsa ya canja, wari yana yi, a yi wankanka da shi.
Na'am. Allah saka da alheri.
Sai aka ce a rijiya ce guda ɗaya a gari, sai jaki ya faɗa ko akuya ta faɗa, ba a sani ba ta kwana uku.
Allah saka.
Ka san ta fashe ko? Eh, sai aka ce to nazahahu, a ɗeba ruwan, a cire jakin ko a cire akuyar, a ɗeba ruwan, a ɗeba ruwan, wannan malamin askari ne ma ya kawo askari Fatahul Jawad.
Na'am shi.
Eh, ya ce a ɗeba ruwan, sai an ɗebe a sansana da ɗan ɗoyin, a kuma ɗebewa, sai an fahimci cewa an ɗeba iya ɗoyin, dole sai wannan ɗan ɗoyi ɗoyin. An gane ai, saboda akwai ɗan makalkalallu a jiki, kuma ruwan shi kenan za a amfani da shi.
Gaskiya ne.
Sai aka ce to in aka na yashe aka yashe ya zama ba a jin ɗoyin sai irin ɗan tashin nan kaɗan, zai amfani kowa izo isha, kowa izo i wanka, kowa izo ya alwala. Kaga kuwa dole sai ka samu ruwa.
Gaskiya ne.
Sai aka ce to ruwa ne aka ɗebo shi, da aka ɗebo za a yi wankan janaba da shi, ko mace za ta yi wankan haila ko wankan nifasi. An gane? Sai yaro sai ya fitsari tsar, sai ya zuba akan ruwa.
Sai aka ce to yaron ya balaga? Aka ce balaga ba, yaro ne ɗan wata 6. Aka ce a ba komai, ku yi amfanin ku da shi.
La ilaha illallah.
Yau nan ba komai. An gane? Ko kuma yarinya ce, shi ma ba komai. Ka yi amfanin ka da wannan ruwan. Sai aka ce a'a, ruwa ne. An gane? Sai kawai ka zo za ka yi alwala, sai ka manta sai ka shafa mai. Sai da ka zo da ka durmiye hannunka sai gutsa. Ka san ana irin wannan. Sai man ya fito kan ruwan. To sai ka sa ka kaɗe, ka kaɗe man. In ya kaɗu gu ɗaya, to ka yi amfaninka da ruwanka. Wannan ɗan man ɗishi-ɗishi ba abin da zai masa. Amma in ka kaɗe sai ga ya gutsa, ka kuma kaɗewa ka rasa, to ba zai alwala ba. Sai ka ɗebo ruwa za a yi wankan janaba da shi ko alwala, sai kawai wani ina cin ƙosai, sai ƙosan ya faɗa. Ka ɗauko shi, ka san ƙosai akwai mai, ko garin ɗaukowa sai wargaje tarwatse a ciki, wannan ba zai alwala ba.
Allah ƙara lafiya. Na'am. Na'am.
Ƙosai ne mai mai kuma i wargaje, ka gane ai, to ba zai ba.
Allah ƙara lafiya. Na'am. Allah ya saka da alheri.
Wannan akan ruwa kenan. Sai aka ce a'a, ruwan ka ɗebo da ka sa a baki ko ka sheƙa sai ka ji yajin shi sa zamanin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan sahabi ya aure, na taɓa gaya muku, idan ya auri mace aka kai ta ɗakinsa, kowa ya fita, sai ce ke Allah ya ƙaddara mun yi aure da ke, sunnan manzon Allah alaihi salatu wassalam.
Na'am. Sallallahu.
Za mu gaida Allah mai man raka'a biyu, mai godiya ga Allah. An gane? Sai ya ɗauko turare sai ya watsa a ruwan, sai ya ce je ki alwala. In ta alwala ta ce mai sallah, to jahila ce. Fatik za ka yi aiki Allah. Amma in ta sheƙa ruwan ta ce kai yana ƙanshin turare, to malama malama ce.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya.
Gyara za ka yi mata kawai, ka ce eh da ɗan karatun ki ashe, to ka ji dalili. To mu ne yanzu duk ba a wannan karatun. To shi yasa kake ganin tilar dole sai mutum ya tsaya. To wannan ruwa kenan wanda manzon Allah yi bayani. A gane launinsa ido, a gane ɗanɗaninsa a harshe, a gane ƙanshi ko ɗoyi ko bashi ko ƙarni a hanci. Wajibi musulmi ya kiyaye wannan dokokin. An gane? Na uku, ice an gane an ta'alama kaidin shaiɗan, mutum ya san yaya kaidin shaiɗani yake. To shi wannan ruwan ban fita daga cikinsa ba ai. Kaidin shaiɗan ɗin za mu ɗauko, saboda shi shaiɗan sai da shi.
Allah ya saka.
An gane?
Allah ya saka. Na'am.
Na ce an ta'alama fara'ila wa sunnana wa fada'ila. An ta'alama hukumar ma'i, kaga bi kenan. Sai an ta'alama kaidin shaiɗan, sai kuma ka san yaya sharin shaiɗan yake a neman ilimi na. To, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ga fa karatun.
Na'am.
Shi sa ka ji na ce ma ilimi ba sai ka san abu kuto ga abu guda uku.
Allah ya saka da alheri.
Ka san dokoki na ruwa. Haka ne?
Na'am.
Ka san dokoki na ilimin wa za ka bautawa.
Na'am.
Ka san dokoki waye shaiɗan. Yaya ike bi na in ne karatu? Me ike cusa mun a zuciya? Duk ba gashi ba?
Gaskiya ne shi.
To ruwan nan da na gaya ma na janaba, za ka yi ɗauka ƙwarya ɗaya kai wankan janaba da shi. Annabi yana ɗauka arba'ata amdadin mu da annabin nan guda huɗu, kaga kwano ɗaya kenan. Zai iya wankan janaba da shi annabi. An gane? Zai iya yana yin alwala da mudannabi ɗaya. Wani ma bai kai mudannabi ba. Annabi ke da shi. An gane ai. Sannan annabi ya faɗi irin yanda yake so a yi akan dokoki. To kaga wannan abin da manzo Allah ya faɗa, to shi ake yi. To idan aka zo za a yi wankan janaba, yaya ake wankan? Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi ya ce idan mutum zai wankan janaba, idan kaciya ta shiga cikin kaciya, ma'ana farjin namiji ya shiga cikin farjin mace kawai sai ya cire bai komai ba, to sai wanka ita ma sai ta yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Wannan ɗan abun da ka gani ya wajabta wacce aka yi mata saki uku ma ta koma gidan mijinta.
Na'am.
Ya wajabta cin sadaki, ya wajabta takaba, ya wajabta idda, ɓoyan hashafa kenan, ɓoyan kan kaciya, in shiga in fita ba a yi komai ba, duk sai an yi wannan. Ya wajabta a yanke mutum hukuncin kisa, a ce ka taɓa aure, eh, ai da na saka na cire, sai a ce ai magana ta ƙare.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya.
Kai wannan abun da kai ai auren kenan, magana ka ta ƙare.
Na'am shi. Gaskiya ne. La ilaha.
To dan mutum i gane dokokin abun. To Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in ka tayi za ka yi wankan janaba, za ka ɗauki ruwa mai kyau, kuma kakkai ɓarna da ruwan.
Na'am.
In jikinka sumul sumul ne, ka ɗauki ruwa sumul sumul ɗin jikinka. In jikinka akwai jasawa ko akwai shuƙuƙa, wato kaushi da yawa ko tsagar faso, to a nan za a yi ta.
Na'am.
Ka ɗebi ruwa mai ɗan yawa. In ka shiga inda kaushi yake sai ka zuba, ina darewa kana mutsukawa. In ba haka ba kaga in yi dare ka bashi wannan tsafi-tsafin duk gun fata ba ta samu ruwa ba.
Gaskiya ne.
Kuma sai ka yi. Amma ya ce za ka shiga ban ɗaki, in ka shiga kar ka cire kayanka na sawa. Sai ka kusanta da ƙasa, ka kusan durƙusawa haka ake so. Ka san wani a tsaye yake cire riga yana ta ita. To annabi ya hana haka. Sai ka kusanta da ƙasa, sai ka cire riga hankali, sannan ka riƙe bakinta sai ka rataye a jikin maratayin, ko ka saba ta a jikin jikin katakon, ko ka saba a jikin karan wannan wajen yanzu a zamanance ma jikin ƙusa.
Sai mutum ya duka kenan.
Sai ka sunkuya ƙasa. Ai annabi ne ya hana.
Sallallahu.
Ka gane? In ka cire sannan ga ruwanka na wankan janaba, sai ka wanke farjinka da farko, kai fitsari, ka tashi kai tsalle, duk abin da ya makale ya sauka. Dan kar ka je sai ka gama kuma ka tafi kawai ka ji zil ya dawo, aiki ya da sabo.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara sutura.
Ka gane? Shi yasa ake so shi ba gaggawa ake ba. In farjinka miƙaƙƙe ne sai ka zuba man ruwan sanyi ya langwabe, sannan komai ya fita. Amma in baka ba wallahi to tsarkin ka bai ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa ake so mutum ya kiyaye tsarki. Shi yasa ka ji an ce hukuncin ruwan nan na tsarki ne dama.
Gaskiya ne.
To saboda haka za ka wanke farjinka, ka tashi kai tsalle, kai salti, kai natari, ka matse, ka karkaɗe, shine salti wan natari. In ka shiga ban ɗaki ba gaggawa za ka yi ba, ibada ce fa. Allah ne ya wajabta ma wannan, kuma in ba ka yi ba Allah yana kallon ka, ya san alha'ini ne kai. To kayi kuma ha'inci, ai kaga akwai magana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kaji in kai salti kai na tare, ka karkaɗe, ka karkaɗe, an gane, ka goge, to alhamdulillah.
Na'am.
Sai ka wanke nan cinyarka da nan cinyarka, ƙasan marenanka ka wanke, ita ma mace haka za ta yi, ƙasan farjinta ta wanke, ta zuba ruwa a farjinta ta wanke ciki, ta wanke waje. In an yi janaba ko an yi nifasi ya ƙare, ko an yi haila ta ƙare, shi ma haka za a yi. A samu ruwa a wanke ko'ina, a tabbatar da yawonku, kai namiji yawonku, ita mace ta yawonku, ba kunya a cikin addini. La haya'u fi dini al haya'u min al imani.
Ƙara
Ba kunya a wajen aikata addini, amma kunya tana daga cikin imani. Saboda wani in baka gaya ma ba, to ya zai?
Gaskiya ne shi.
To idan ya wannan sai kuma ta yi alwala ko kai alwala marratan marratan. Komai ka wanke ɗaiɗai, hannu ɗaya, wannan ɗaya, kuskuren baki ɗaya, shaƙa ruwa ɗaya, an gane, wanke fuska sau ɗaya, wanke hannu iya nan sau ɗaya, sannan shafar kai, komai har wanke ƙafa duk ɗaiɗai. In ka gama kar ka taɓa farjinka da hannunka. Wannan alwallar za ka iya sallar asuba da ita, kai sallar azuhur da ita, kai sallar la'asar da ita, kai sallar magariba da ita, kai sallar isha da ita, tare da wannan alwallar ta wankan janaba kai ɗaiɗai marra ɗaiɗai. In dai baka taɓa farjinka ba.
Saka da Na'am.
Haka ce ma mace dama ita ba ta warwarewa.
Na'am.
Ko ita mace ba alwallarta ba ta warwarewa dan ta shafi dumbarinsa, sai ta zura hannu a ciki in ta ji daɗi.
Na'am.
Yawwa, amma dan wannan ba ta da matsala ita. To wannan annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam yake gaya wa al'ummarsa bayin Allah yanda za su tunkari ibada Allah a cikin tsarki, ba a cikin kwakyariya ba.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Amin. Na'am.
An gane?
Na'am.
To idan aka wanke sai ka sunkui da kanka, sai ka wanke kanka sau uku.
Na'am.
An gane? Ka wanke, ka sa hannu ka cusa duk cikin gashin kanka, ka damƙe shi ka wanke, kunnenka ka wanke, lokon idonka nan ka wanke, nan ɗin hancinka nan samansa ka wanke, nan ɗumbarin bakinka ka wanke, ka ɗaga nan ɗinka duk ka wanke gaba ɗaya iyakanka. In ka wanke sannan sai ka wanke tsagin jikinka na dama, ka wanke tsagin jikinka na hagu, sannan ka ɗauko tsumma ka yarɓa a baya saboda barin lam'a, ka ɗebi ruwa ka lafta mas, ka yi haka da tsumman, ka yi haka da tsumman ko ina ya samu, sannan ka gama jikinka da ruwa. Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi ya ce wannan wankan kana gamawa an mai da kai kamar yau baba ka tafe ka, duk wani zunubi an wanke maka shi.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne shi.
Kaga shi addini kullum ina baka in kai abin da addini ce to kai faɗan fada addini ne, amma da ka saba an samu matsala.
Gaskiya ne shi. Gaskiya ne shi.
To wannan kalan wanka ɗaya kenan.
Na'am shi.
Za ka iya wanka matakka sauran ruwan ita ma ta yi wanka da shi.
Na'am.
Za ta iya wankan janaba Ko haila ko nifasi, sauran ruwan kai ma ka je ka wanka da shi.
Na'am.
Annabi yayi wannan.
Na'am.
An gane? Kuma wannan din sunna ta alkoyi da shi ne.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sannan za ka iya zuwa wannan abu ta banɗaki mai abu a sama, ya sunanta?
Shaya.
Shaya ko? Za ka iya buɗe ta kuma kalar wanka na biyu kenan a zamanance.
Na'am. Gaske.
Ka ɓalle ta kawai ka shiga sha ka wanke gaba da baya, sama da ƙasa, duk ka wanke tas.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Daga baya ka zo ka yi alwalas.
Mm. Allah saka da Na'am.
Za ka iya wannan. Ce na biyu, za ka iya zuwa kogi mai gudu, kai niyyar wankan janaba a ranka, daka tsalle ka faɗa kai nutso, ka wanke duk jikinka, ka fito kamar wankan ka yayi.
Biyu. Na'am. La ilaha. Gaskiya ne.
Sai dai ka zo kai alwala.
Na'am.
To duk wannan annabi ya siffata irin yanda za a yi.
Mm.
Saboda haka wannan wajibi musulmi ya tsaya ya nutsu.
Na'am.
Wannan ababin ilimi kenan.
Na'am.
Kar ka zo baka san wannan ba, ka zo kai ta karatu wanda za ku saba da iyayenka.
Na'am.
An gane? To wannan shine ka san hukuncin ruwa.
Na'am. Mm.
An gane?
Na'am.
Yawwa.
Mm.
Wannan ba za mu faɗa alwala ba, za mu zo babin alwala ne.
Na'am.
To wannan shine an ta'alama
Mm.
hukumar ma'i, ka san hukuncin ruwa.
Mm.
Na uku, an ta'alama kai da shaiɗan, ka san yaya sharin shaiɗan yake a wajen ibada.
Mm. Mm.
To ɗan uwa, ga yanda karatun yake.
Mm. Na'am.
Inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwa.
Addu'a.
Shaiɗan mikiyinku ne, Qur'ani ya ce ku riƙe shi miki. Da ka fara karatu kanka ya ɗan waye da nahau ko tajawidi ka fara yi, to daga nan kuma fa kanka ya waye, to sai shaiɗan ya zo ya busa ma, sai ya ce kafi wane fa, wane ma ka fi shi, wane ma jahili, dan me zaka bi jahili sallah?
Mm.
A'a, wane ma ka fi shi, masallacin unguwarku ba su iya sallah ba. Shaiɗan ne zai ma wannan huɗu bas.
Na'am.
Sai ka fara kumburi. Hadisin da ka sani 1000 ne kacal.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi ba ma sa kaiwa dubu musu.
Gaskiya ne.
Sai ka fara kana takama kai ka zama malam. To tsaya ka ji, billahi azimu, ko duk inda aka taka iliminka ne a duniya, in kai girman kai, ba kai ba Allah, ba kai ba Annabi Muhammadu, ba kai ba annaba, ba kai ba mala'iku.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ran alkiyama Allah zai ce ka ɗau siffata ka ɗora kanka. Allah ce ku damƙar ku cire ilimin ku jefa min shi a wuta.
La ilaha illallah.
Shi sa wa annal kibir ya ul rabbina sifatun bi fatajannibha wattaqa.
Na'am.
Girman kai siffar Allah ne, ka kiyaye shi, kai ka nisa ce ji tsoron wannan harkas, ba naka ba ne.
Na'am. Gaskiya ne. Mm.
Shi sa wajibi ne mutum in ya fara ilimi aka ce to isan waye sharin shedan.
Mm. Gaskiya ne.
In ka fara ilimi wallahi ka san Allah, wasu in suka fara karatun nan na ilimi, dan tajawidin nan na zamani ka fara yin sa, kana ji na ko, ya fara sanin bare dan irabi, dan lissafin nan yana yin sa yana jin daɗi, yana ganin kamar yana fahimtar wani abu.
Mm. Na'am. Na'am. Allah ƙara lafiya.
Ka gane ai, dan hadisin sa ya je wani ma sai ya ce ai akwai hadisin da ake so a yi da wanda ba a so.
Na'am. Allah ƙara
Na ce wanne ne ake so, wanne ne ba a so?
Allah ƙara lafiya. Na'am shi.
Wanne ne ake so, wanne ne ba a yi? Akwai mutawatirin hadisi.
Eh,
Na ce ni za ka gaya mutawatirin hadisi?
na'am.
Mutawatirin hadisi gaba ɗaya a duniya bai fi guda 40 ba.
Na'am.
Ya za addini? Gaya mun, zo gaya mun.
Allah saka da alheri.
To bai fi guda 40 ba.
Gaskiya ne shi. Na'am.
To hadisi 40 zai ma addini?
Na shi.
Ga hadisai na miliyoyi.
La ilaha.
In ka ce wancan zaka mu zaka gaya mutawatirin hadisi, eh, ya ce ai abun da yasa wasu hadisan ne da'ifai.
Allah ƙara lafiya.
Na ce to kai ne kake ganin da'ifai ne.
Na'am shi.
Mu duk magana Annabi Muhammadu ba da'ifiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma na taɓa gaya muku, in ka ji an ce da'ifin abu, marawacin hadisi shine da'ifi, ba hadisin manzon Allah ba, ba magana annabi ba.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Mutane su wayewa da mutane kai.
Na'am shi.
Ai hadisin da'ifi ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Waye ce maka?
Na'am.
A'a, maganar manzo Allah ƙerarriya ce, gol ce, demon ce, lu'ulu'u ce.
Gama. Sallallahu
In ya magana ma na ce Allah ne yi maganar.
Gaske. Mm.
A'a, marawaici ne za a same shi.
Na'am.
Ko ta sahabi baka saka ce mata da'ifiya ba.
Gaskiya ne.
Sai dai marawaicin hadisi.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
A cikin masu rawaita hadisin nan za a samu wani yayi ƙarya.
Mm.
In an rawaito hadisi za a ce da'ifi.
Na'am.
Za a samu marawacin hadisi yana cin amana.
Na'am.
Wani yana yaudara.
Na'am.
Wani yana saba alƙawari, wani yana kokowa akan hanya, wani yana tafi na sha da ke cakan cakan cakan.
Na'am. Na'am. Allah saka da alkhairi.
Sai a ce wa isnaduhu da'ifun.
Gaskiya ne.
Wanda aka samu hadisin agun sararrauna ne, baya aiki da magana annabi. Kuma sai ka zo ka ce hadisin annabi ne rarrauna, kai kawai dan baka san karatu ba.
Sallallahu alaihi. Ah.
Ya kamata a rinƙa yi mana bayani dan mu waye. Amma da wani ka ce ai da'ifin hadisi, to.
To fa ba zai aiki da shi ba shi a gunsa, shi a tunaninsa.
Gaskiya ne.
To wannan malamin ma da aka ce da ifi ne, wannan hadisin da zai faɗa ya fi magana duk wani mutum na duniya ko waye shi.
Gaskiya ne Shehu.
Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Domin shi za ka samu ai ƙerarriyar magana ce, sai dai a ce shi kamar ni yanzu a ce kai malami na ne.
Allah ya ƙara sutura. Mun tuba.
Ka gane?
Na'am Shehu.
Wancan kai kuma malaminka ne.
Na'am Shehu.
Da na tayi sai na rena ka, sai na ce wancan ne malami na.
Na'am.
Sai aka hadisi na sai a ce wa isna da hu da'ifun. Ba a gun wancan ya karatu ba, a gun wannan ya karatu. Ka ji ba? Duk wannan ana samu. Shi sa to wajibi ne ƴan uwa mutum ya kula shaiɗan zai nuna maka ka ƙi iyayenka jahilai ne ba su iya karatu ba, ka ƙi maƙotanka jahilai ne, masallacin unguwarku ba su iya ba, nan kuma kai ne baka iya ba.
Gaskiya ne.
Kai can kana faɗa da su ba su iya ba, can kuma Allah ma ya wadarai da kai. To me amfanin wannan karatun? Shi yasa aka ce an ta'alama kai da shaitan, kai mai ilimi ka san sharrin shaitan. Kar ka je kai karatu don wani da wance, riya ta shiga ciki, bayan riya ta shiga ciki, rena mutane, rena iyaye, rena makota, rena malaman unguwa, duk i shiga cikin wannan abu ba shine karatu ba. Ala gafarta malam, duk wanda ifika ya fika.
Gaskiya ne. Ya fi sa.
Kawai dan ka zo kana karatu ana saurara sai ka ce ka fi kowa, a in kai wannan ai jahili ne kai.
Gaskiya ne Shehu.
Wannan ba shine karatu ba.
Gaskiya ne Shehu.
Allah ma sai ce duk wani masani mun yi wani a samansa.
Gaskiya ne.
To ya zaka ce?
Gaskiya ne Shehu.
Ko ba haka ba ne? Wa kullu zi ilmin fawqahu alimun.
Aliyu.
Qur'ani ya ce duk wani ma'abocin ilimi na yi wani a kansa, ina nan a gun wani ma baka san komai ba.
Gaskiya ne.
Motsi kai sai ya kama ka a karatu.
Gaskiya ne Shehu.
To saboda haka ƴan uwa wajibi ne wannan shine guda uku.
Abu uku ba.
Yawwa, yawwa, an cika guda uku nan guda uku.
An ce kan. Na'am.
Saboda haka yanzu za mu tashi na alwudu'u, alwala. Mun yi na ilimi baya cika sai da abu uku. Mun faɗa abu guda ukun nan. Allah ka samu dace.
Amin.
Allah ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu. Allah duk rintsi duk rikici duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ka faɗa ka ƙara. Amin.
In ka bar mu da shi ba rintsin ba rikicin ba taɓarɓarewa. To kana da Annabi me zai dame ka?
Babu.
Ba ka da wani abu da zai dame ka Allaji.
Babu.
A ran alkiyama ma tawa ake ta manzan Allah ake.
Sallallahu
Shi ma Allah a rana Annabi yake so. To magana ba ta ƙare ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ta ƙare.
Mi salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.
Allah ƙara lafiya. Allah maimaita Madina. Allah ya ji.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.